Gidan Rahoto.
A yau dai muna ɗauke da labarin wannan ƙasaitacce fitaccen shiri mai suna Alaƙa, wanda kamfanin Ali Nuhu Movies ya ɗauki nauyin kawo muku. Domin jin abin da yake ƙunshe a cikin wannan kyakkyawan shiri da aka tara jarumai nagartattu waɗanda suka san aiki. Ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ita ce kaɗai za ta ba ka damar sauraro da mun ɗora a wannan channel tamu mai suna
Gidan Rahoto.
Kamar dai yadda muka yi muku alƙawari, mun dawo shirin gadan-gadan. Hakika wannan shiri mai suna Alaƙa shiri ne wanda ya samu nagartattun jarumai, kuma kamfanin da ya ɗauki nauyin wannan aiki shine Ali Nuhu Movies, kuma ya kasance ɗaya daga cikin jarumai waɗanda suka taka rawa a cikin wannan shiri, sannan kuma darakta. Kaji ɗan baiwa. Ba fa kowa ne yake da wannan dama da ikon yin hakan ba, sai wanda Allah ya ba wa iko da kuma ƙwaƙwalwa ta aikata haka. Kada dai ku manta ku biyo mu a cikin wannan channel tamu mai suna
Gidan Rahoto.
Wannan fitaccen aiki fa mai suna Alaƙa ba an tsaya ba ne, ana kan yi kuma ba za a fasa yi ba, domin masoya da suka nuna wannan shirin yana burge su. Su kuma sarki, ko in ce maka shi sarki, domin shi kaɗai ne tilo a cikin masana'antar Kannywood, wato Ali Nuhu, wanda ake kiran shi da Baba domin girma da kuma sanin aiki. Ya yi alƙawarin kawo muku wannan shirin ba tare da gajiyawa ko makamancin haka ba. Kada dai ku manta, ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu mai suna
Gidan Rahoto.
Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai suna Gidan Rahoto, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan ne kaɗai zai baka dama da mun ɗora ya zo akwatin wayarka. Mun gode masoya, kada ku manta subscribe.